أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Ahlari, daidai yadda muke wato ainihin muraja'a a yadda malam yake cewa ya haramta ga baligi mai hankali ya kiyaye wato ainihin ganin yayi yana da fifiko akan wani ko ɗan uwansa, ko yana ganin wato ainihin shi ɗin nan ya fi ƙarfin a wato ainihin yi masa magana, ko a hana shi wani abu a wato wannan doron ƙasa. Malam yake cewa hakan nan ya haramta ga baligi mai hankali ya kiyaye wato al'abath, wasa. Wa huwa laibu wallahu, shine wasa ko wargi ko wasa da wargi. Innal insan lam yukhlaq, lallai shi mutum ba a halicce shi lilla'ibi domin yayi wasa ko yayi wargi ba, bal lil ibadati, Allah halicce mu ne domin mu bauta masa shi kadai. Wato ba a son mutum ya shagaltar da rayuwarsa cikin wani abu wanda ba na ibada ba, domin duk abin da muka aikata za a yi mana hisabi ranar gobe kiyama. Kuma ana son mutum ya yawaita ayyukan alkhairi domin mizaninsa ya yi wato yi nauyi. Shine Allah yake ce lalle wanda wato mizaninsa ya yi nauyi to tabbas ya dace ya rabauta. Amma wanda mizaninsa ya yi sako-sako, wannan akwai alamar tambaya a kansa, za a masa bincike bincike na kwakwaf a tabbatar da yadda za a sanya shi wato gwargwadon hisabin da za a masa, gwargwadon aikinsa, gwargwadon hisabin da za a masa. Allah ba mu daman aikata ayyuka kyawawa na gari masu yawa. Shine Allah waɗanke sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, lallai ban halicci mutum da aljani ba illa liya'budun, sai dai dun su bautata mini ni kadai cikin bauta, su kadaita ni, in ji Allah madaukakin sarki. Ma uridu minhum min rizqin, bana buƙata daga gare su na wani arziki. Wa ma uridu an yut'imun, bana buƙata daga gare su da su ciyar da ni wani abu, domin ni na wadata dukkan komai, ni na halicce su da dukkan abin da ke cikin duniya. Saboda haka bauta kawai nake buƙata ko nake biɗa daga gare su. Inna Allaha, lallai Allah shine maɗaukakin sarki, huwar razzaku, shine mai azartawa, zulquwa, mai ƙarfi ne, almatin, kuma ƙarfinsa wadda baya yankewa, mai tsananin ƙarfi. Na'am. Sa'annan na gaba a sukuriya shine yin izgilanci. Wa hiya ihtiqarul muslim, shine mutum ya walakanta ɗan uwansa. A ihtiqarul muslim wa ihanatihi, walakanta musulmi ko wato ainihin tozarta shi. Wa zalika manhiyun anhu, shi ma an yi hani, an haramtawa musulmi ya yi haka wa ɗan uwansa musulmi, saboda haka yana zubar da mutunci, yana zubar da kima, kuma yana ƙara wato ainihin wadda ake masa wato ganin cewa yana da kaskanci. Sa'annan ba shi daga cikin ɗabi'u na ƙwarai ko masu wato ainihin kyau ga musulmi. Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya ƙara mana wato ainihin basira da fahimta, ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke karantawa, ya sanya mu mana shi cikin mizani. Amin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.